Irin su al-Imam Jurjani wanda ya rubuta littafin Tarihu Jurjan, irin su al-Imam Abu Nu'aymin, a wannan zamani suka rayu, mai littafin Alhiliya. Hakanan manya-manyan masana irin su al-Imam Harwi wanda ya rubuta littafi ainihin wato Mustakhrajun ala Sahihaini, dukkansu. Al-Imam Abu Ya'la Al-Khalil mai littafin Al-Irshad a cikin tarihin malaman hadisi, dukkansu. Bai haƙi a wannan zamani ya rayu. Allahu akbar! Manya-manyan malamai irin su Khatibul Bagadadi, dukkansu a wannan zamanin suka rayu. Su Ibnu Abdulbarri, Abu Umar, dukkansu 'yan wannan zamanin ne. A wannan zamanin su Baji suka rayu. Su Ibnu Makula, manya-manyan malamai mai littafin Al-Ikmal, duk a wannan zamanin suka rayu. Al'allamatul Humaidi mai littafin Aljam'u Baina Sahihaini, duk a wannan zamanin suka rayu. Hakanan manya-manyan masana daga cikin malaman hadisi duk sun rayu a wannan zamani. Me kake tunani a ce kana rayuwa duniyarka tana cikin irin waɗannan malaman? Zai yiwu ka zauna? Ba zai yiwu ka zauna ba. Sannan ɓangaren fiƙihu, in muka koma mazhabin Hanafiya, za ku ga manya-manyan malaman Ahnaf irin su ainihin wato Al'imamul Qadiri, wanda yake babban malami ne a mawara an nahari gaba ɗaya, ƙasashen Khurasan, Iran da Farisa da sauransu, ba a samu malami irin shi ba. Hakanan ainihin an samu daga cikin manya-manyan malamai irin su Addami Gani, wanda yake alƙalin alƙalai ne a cikin mazhabi na ainihin Hanafiya. Ɓangaren Malikiya akwai manya-manyan ainihin malamai kamar su Al'imamu Abul Qasim Abdulrahman ibn Muhammad Al-Hadrami Al-Maliki. Daga cikinsu akwai ainihin malamai irin su As-Saqali. Daga ciki akwai su Al'imamu Asbagh dan Muhammad dan Asbagh Al-Qurtubi. Waɗannan manyan hamshakan malaman Malikiya kenan, waɗanda